من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Zarcewa za ka yi. Sheikh Usman Isa Taliyawa ya ce a kira limamin turnuku na Afirka, Sheikh Abubakar Giro Argungu, ya zo, shi ne zai zo ya gaisa da mutane a madadinsa. Sheikh Abubakar Giro Argungu, chairman na working committee, tafaddal mashkuran ma'ajura.
وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En nyalli jammo? En nyalli jammo? Mi yetti. Mi yetti Allah ko? 'Yan uwa jama'a, abu guda nake so ku mun adalci. Kada ku ɗauka shekaru na ɗaya da shi, shi yasa ya ce in zo in wakilce shi. Ƙaranci ba a rasa shekara kusan 9 zuwa 10 tsakanina da shi. Don haka saƙo zan iyar. A Sheikh Usman Isa Taliyawa, mataimakin a Doktor a Sheikh Abdullahi Imam Bala Lau, ya ce in ba ku haƙuri, domin daga inda yake nan zuwa wannan mimbari akwai lalura, kuma kun san shekarun shi dab ne da ya shekara 80 a duniya. Don haka ya ce in zo in gaya muku cewa na farko yana addu'a Allah ya maku albarka gaba ɗaya, tun daga Sheikh Abdullahi Bala Lau ɗin har na ƙarshen ƙasa, ya ce Allah shi maku albarka. Na biyu, Sheikh ya ce ku yi haƙuri, ya so ya hau wannan mimbari, amma a gaya muku yau da gobe sai Allah. Na uku, ya ce a yi roƙo ga kowane musulmi maza da mata a tarayyar Najeriya da Afirka gaba ɗaya, bal da duniya, duk wanda labari ya kai mishi game da wannan jami'a, ya jure ya ba da nashi tallafi gwargwadon hali da naka da na iyalanka domin ka zama cikin tarihi. Allah shi ba da iko. Na uku, ya ce a yi kira ga gwamnatotan Najeriya gaba ɗaya da kuma masu hannu da shuni Da 'yan siyasa da jami'ai cewa akwai wani ƙoƙari da gwamnati ke yi da kamfuna da kuma ɗaya-ɗayan al'umma ta hanyar samar da wurin koyon sana'a ga musakai, musamman guragu da makahi da ire-irensu. Sai an gama koya musu wurin sana'a sun iya, kuma sai a yi musu saki uku, su dawo suna gararan ba, kuma babu aiki yi, kuma ga ilimin ga sun iya. Don haka yana roƙon duk waɗanda abin yake ya shafa da su taimaka in aka koya musu wannan sana'a su wa zatin Allah, a saman musu kuma inda za su riƙe abin sana'an nan don su fake mutuncinsu da na iyalansu. Daga cikin saƙon da ya ce a gaya maku shine yana roƙon shugabannin Najeriya, shugabannin jihohi, shugabannin local government da 'ya'yan wannan ƙungiya da masarautu gabaki ɗaya namu na ƙasa gaba ɗaya na musulunci da duk masu iya sa hannunsu a ciki cewa a yi ƙoƙari a tallafa ma matasa, kowa a samun mishi inda zai tsaya ya aiki, ya samu ilimi, bayan ilimi kuma a samun mishi aikin yi don a rage irin wannan ƙurciya ta samartaka da tashin tashina saboda zaman kashe wando da ya musu yawa. Dama 'yan boko sun ce adolescent period is a period of storm and dangerous. Shekarun ƙurciya irin shekara 18 zuwa 25, 30, shekaru ne na haɗari da kuma ƙaddara. Storm and dangerous, shekaru na mugu-mugun haɗari. Don haka akwai buƙatar matasa a samo musu wurin aiki, wurin da za su ci abinci, inda zai shagaltar da su da ayyukansu ga baki ɗaya. A ƙarshe, a Sheikh Usman Isa Taliyawa yana fatan alkhairi ga malaman wannan ƙungiya da matasa masu tasowa. Shekaran jiya Sheikh Kabiru Gombe ya bani labari wani abu da Sheikh Taliyawa ya yi, ya kwashi iyalin shi ya kai mai ziyara dukkan gidaddajin shi gaba ɗaya. In ya kai mai ziyara, ya bar mai ɗakin shi ta ɗan gana da iyalin Sheikh Gombe, ya kuma ɗau alheri ya ba su, kuma ya ɗauki wannan ya yi wani gida. Sheikh Gombe na murna ya bani labari, ni ce ka daina farin ciki. Ya ce a'a, ni ce wallahi ka yi takaɗanɗan, ka ga irin wannan abu ya yi kama da mai ban kwana. Don haka kai dai ka yi addu'a, Allah ya sa ka ga alkhairi, Allah ya samu ga alkhairi ga baki ɗaya. Don haka Sheikh yana muku fatan alkhairi, Allah ya ba da iko abin da za a yi wannan dare a ƙare lafiya, gobe kuma a ƙaddamar da wannan Salam University lafiya, a ƙare lafiya. Allah shi mai da kowa gidajen shi lafiya. Dattijon imani, dattijon sunna, muna godiya gare shi. Akwai dattijo ɗaya da an kaso ya zo ne, shi ma bai iyawa, shi ne Senate President. Duk dai suna yi muku fatan alkhairi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bali jam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Fadilatu Sheikh Dr. Abubakar.